In ka duba, za ku ga gashi nan wannan a duk history na namu na withdraw da muka yi da depositing da muka yi. Za ku ga gashi nan anan an yi tura ₦200. Nan za ku ga gashi nan an fitar da ₦800 daga cikin application din. Za ku ga nan kuma gashi nan na yi referring, na samu 1000 ta ciki. Nan ma za ku ga gashi nan na ƙara withdraw na 500. Nan ma kuma za ku ga again na ƙara ba da ₦100. Za ku ga nan ma na ƙara cire ₦100. Za ku biyo mu domin ku kalli yadda za mu yi bidiyon nan daga farko har ƙarshe domin ku samu wannan kuɗaɗen a cikin wannan. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da ƙara kasancewa a sashen Arewa Tech and Crypto TV. Kar manta, in yau ne farkon shigowa, a danna subscribe sana danna ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. In kuka duba, za ku ga gashi nan wannan 1000 ce wacce muka same ta a cikin wannan application. Shi sa muka ce ba za mu yi ƙasa gwiwa ba wajen mu nuna muku yadda za a samu kuɗi a cikin wannan applications. Wannan application ne wanda sabo ne aka fidda shi, wanda muke so kowa ya zamanto ya san da shi, ya samu before su rufe. Dan sometimes ana farawa sai ka ga sati ɗaya, sati biyu an rufe irin harkokin nan. Therefore wannan legend ne, ba wai platform bane ba. A wannan application ne wanda suka buɗe shi don yin misali aiki da harkan banki da kuma ba da bashi a cikin shi application ɗin. Therefore shine suka ba da shi wannan promo na duk wanda aka gayyata ko ya gayyata ko ka buɗe, za su baka ita wannan wanke. Yayin da kuma ya zamanto ka gayyaci wani ciki, shi ma za a baka wanke. Therefore kaga kenan ko ka yi referring ko baka yi referring ba, ita dai wannan first wanke, in dai ka bi yadda ya kamata, ka yi daidai yadda aka faɗa maka, insha Allahu za ka samu wannan wanke. To kaga kenan ko ita wanke ɗin nan ka samu part time ɗin nan misali, tunda bai fi ɗan wasu lokuta da za ka ɗan tsaya ka ɗan ɓata ba ka same ta, kaga kenan yafi baka yi ba misali. In kuma misali za ka yi do referring, za ka samu wanke akan shi. Therefore ku biyo mu domin mu faɗa muku yadda za ku yi aiki a shi wannan application ku samu wannan kuɗaɗe. Yanzu kai tsaye za mu je zuwa bidiyon mu domin mu nuna muku yadda za ku yi rijista. Na farko ku yi rijista, da kan yadda za ku yi rijista zuwa yadda za ku yi depositing zuwa yadda za ku yi komi da komi na cikin wannan application, domin suna da doka. Kuma dokar su guda ɗaya ka karya musu ita, insha Allahu ba za su baka wannan kuɗaɗe ba. Amma duk inda kai tsaya kai aiki yadda ya kamata, ka bi duk wani abu da za mu faɗa maka, insha Allahu za su baka wannan kuɗi. Therefore link ɗin da za ku ɗauka ina cikin description da comment na farko, wanda kai tsaye zai kai ka Play Store ne ka fara downloading ɗin application ɗin. Shi kuma wannan shine, wannan da kuke gani shine referral code da za ku saka. Dan misali dole in dai harka ta kasance misali referral ne, ka gane, in dai kasance referral ne, to dole sai ka saka referral code za su baka wannan kuɗi. In dai baka yi referral code ba, ba da za su baka wanke din. Dama ita wanke din misali ta farko da za su baka shine in dai kai apply na referral din, to za su baka shi wanke din, shi ma da suka tura mai su bashi wannan wanke. Yanzu kai tsaye za mu tafi zuwa bidiyon mu don fara nuna muku yadda za ku yi daki-daki. Mun faɗa muku link ɗin yana cikin comment da cikin description na farko, wanda a ciki za ku yi shiga, kuna shiga zai nuna muku waje ne kamar haka. Kana shiga, abin da zai fara nuna maka shine nan wannan fejin. Wannan fejin zai fara nuna maka gashi nan sunan shi Umba, gashi nan opportunity in your pocket. Za ku ga gashi nan misali shine description nashi. While za su nuna maka sign up za ka yi ko login. Already za mu shiga sign up ne domin misali mu sign up za mu yi register za mu yi. While in ka gama register misali ko sun fito da kai ko ka yi log out, in za ka yi login shine za ka taɓa login. While za mu taɓa a sign up ne domin za mu yi sabuwar register ne. Kai tsaye muna shiga sabuwar register, suna mana inda za mu saka phone number. Za mu fara sa number waya kenan. Kana saka phone number, za su turo maka a OTP code ne guda shida. While anan za ka zo ka saka wannan OTP code ɗin guda shida za su turo maka. While in line yana kan wayan ma za su iya ma apply ɗin su, kawai sai dai ka ga fejin ya wuce. Yana wucewa, abin da zai nuna maka na gaba shine inda za ka zo ka yi connecting da email ɗinka. Gashi nan abubuwan da suke buƙata a domin yin email ɗin naka, suna buƙata domin su yi a maintaining your opportunity security, ko misali za ka canza security, za ka iya amfani da shi wannan email, ko kuma za ka na updating na saƙonni, misali duk wani abu da ya kamata akan shi application ɗin. Shine dai kawai abin da suke nufi. Za dai kai connecting email ɗinka, abin da suke nufi kenan. While za ka taɓa connect ɗin nan domin kai connecting email ɗinka. Kai tsaye kana shiga za su nuna maka nan za ka taɓa continue. Kana yin continue zai yi loading ne, zai yi searching. In yayi loading yayi searching, zai nuna maka ɗauko email ɗin naka yi apply. Za ka yi apply email ɗin naka, sai ka jawo ƙasa a nan wajen ka taɓa allow ɗin nan. Za ka saka email ɗin naka sai ka taɓa allow. Gashi nan mu mun saka email ɗin namu kai tsaye. To ina wucewa nan, abin da zai fara nuna maka shine inda zaka saka pin ɗinka. Inda zaka saka pin ɗinka guda huɗu, suna buƙatar ka saka pin guda huɗu domin misali shi wannan pin ɗin da shi zaka na login wajen shiga. Zaka saka shi kuma ka yi confirming nashi anan, zaka yi confirming na shi a code ɗin da ka saka wannan guda huɗun. Therefore
Bayan nan shine abu na gaba, shine inda zaka samu kuɗin. Anan zaka yi a targeting din samun kuɗin. In misali kai losing nan wajen, ba ka taɓa skipping ɗin nan, to kai tsaye ka yi skipping din shi wannan 1K da zaka fara samu ta ko ka yi referring ko baka yi referring ba, ka gane ba? Misali nan ita wannan inda zaka saka a shi referral code naka, gashi nan Arewa. Misali shi wannan shine referral code Arewa, anan ba ka yi apply din shi. A nan wajen zaka zo ka rubuta shi, shikenan. Misali in dai baka saka shi ba, ba wanda ya gayyace ka, already ita wannan 1K ta register ma da ake badawa kai ba za a baka ba. Kuma wannan 1K din instantly ita ce za ta fara shiga account ɗinka kana gama duk wani abu da ya kamata a cikin application ɗin, kai verification. In dai har ka yi verification, ka yi komi, ka yi transaction guda ɗaya, to wannan 1K ta zama to successful a cikin account ɗinka. Daga nan ita wannan 1K ɗin zaka iya withdraw ɗinta after ɗan wasu awanni da suka ce za su barka kai withdraw ɗinta. While daga nan zaka kana saka ta, za su nuna maka inda zaka saka okay ne, sai ka wuce. Misali in dai ka saka shi wannan referral code na Arewa, to zaka wuce. Kana wucewa, abin da zai faru na maka shine nan wajen zai nuna maka wannan pejin kamar yadda kake gani, sai kai clicking allow. To kana wucewa nan wajen yana da accident sosai, yana da kyau ya zamanto kun kula da rijistar nan wajen, kana ganewa ba? Nan shine inda zaka saka sunanka, sunan da ka tabbata BVN ɗinka da shi take amfani, sunanka na farko, sunan mahaifi kenan. Misali in kana da sunan tsakiya zaka iya yin apply a nan wajen, in kuma baka dama optional ne, zaka iya wuce shi. Nan kuma shine inda zaka saka a sunanka wanda kake amfani da shi kenan, sunanka ba sunan mahaifi ba. While daga nan kana taba, kana yin, kana cikewa, zaka taba next ne kamar yadda kake gani, zaka taba next. Kana taba next za su nuna maka, sorry, kana taba next zai nuna maka waje ne kamar haka. Anan zaka saka date of birth naka, date of birth naka wanda BVN ɗinka take amfani da shi. Duk wanda bai san date of birth ɗinsa wanda BVN take amfani da shi ba, insha Allah ya yi touching ɗinmu ta shi wannan group ɗin da za mu ajiye muku shi ma a description da comment na farko, domin shi wannan group a ciki za a na tattauna akan duk lamarin insha Allah. Duk wani wanda bai gane ba zai yi magana a cikin wannan group. Therefore duk wani wanda bai san yadda zai yi ba, za mu nuna mai yadda zai san date of birth na BVN ɗin shi. Za mu nuna mai link ɗin da insha Allah in ya shiga ya rubuta BVN ɗin shi, komi da komi information na BVN ɗin shi zai fito, har date of birth nata. To abin da yake faruwa shine za mu ajiye muku link ɗin a shi ma again link ɗin da a cikin description da comment na farko, wanda anan za ka yi iya shiga a ka danna, kana danna shi BVN ɗinka, insha Allah za ka ga date of birth ɗinka da sauran information naka da ainihin sunanka da komi da komi, har sunan unguwar kuma da duk wani information da na BVN ɗinka za ka gani. While za ka zo nan domin ka taɓa gender, namiji ne ko mace, za ka saka gender. Kana gama cikewa shi ma again za ka ƙara taɓa next kamar yadda kake gani. While kana gama wannan za ka zo ka yi applying ita BVN ɗin naka. Gashi nan misali why do we want a BVN, misali dan me suke bukatan BVN ɗinka. Misali a nan shi kuma a nan zaka shiga domin ka ga dalilin da yasa suke buƙatar BVN ɗinka. While in ka saka BVN ɗin naka a nan, zaka taɓa next ne shi ma again. Again kana taɓa next za su ce ka saka shi wannan PIN ɗin da ka saka na baya domin ka shiga cikin account ɗinka. While kana yin shiga, insha Allah ka gama buɗewa, account ɗinka zai buɗe. To gashi nan kuna gani dai, gashi nan account successful. In dai ka yi duk wannan abubuwan yadda muka ce maka, insha Allah za ka ga account ɗinka yayi successful. While duk wanda account ɗinsa bai successful ba, again zai iya yin magana ta cikin shi dai wannan group da muka ce za mu ajiye muku comment ɗin, za mu ajiye muku shi a cikin comment da description na farko insha Allah. A nan insha Allah ko ma ba ni ba, za a samu wanda zai maka bayani sosai kuma ka gane. Yawwa, kana gama wannan, ka gama register, register successful. While sai ya za a yi ta samu ita wannan a 1K da suka yi magana a kai ta farko wanda za ka yi earning ɗinta? While kar ku manta, in ba ku manta ba, na riga na faɗa muku ita wannan 1K za su baka ita ne already in dai ka yi applying wannan referral code da muka faɗa muku. While kai ka kuma yi first transaction, za su baka ita wannan 1K. Abin da yake faruwa, in kuma ka yi wa wani joining misali, shi ma wanda ka yi mai joining din yayi first wannan abin da muka faɗa muku, yayi first depositing a ciki, ya kuma yi referral, yayi referral insha yayi first depositing a ciki, to shi kai ma again za a baka. Yawa, in kuka duba za ku ga shi na yanzu account ya successful, an gama register. Me ya kamata a yi shine ya za a yi a samu wannan kuɗin, ta za a samu? Yanzu misali ga kai wanda ka yi register already, ka yi referring da ni ne, ba abin da ya kamace ka shine suna buƙatar ka yi transaction na ₦100. Misali kamar yadda kuke gani, gashi nan a cikin wannan account din, a shi nan an saka ₦100, gashi nan minus ₦100, an kuma tura ₦100, an saka ₦100, an cire ₦100. Me ya kamata shine suka ba mu yan awanni, suka ce bayan wannan awannin za su mana offline, kuma ana offline ake yin withdraw, domin already tun a farkon bidiyon na riga na nuna muku kana yin wannan za su dan baka yan wasu awanni. Bayan wayannan awanni insha Allah za ka cire kuɗin ka, za su baka dama ka cire.
Sannan suka ce in ka tura, in misali kana da account ɗin, ina da account ɗin, sai na tura ma naira 100, na tura ma naira 100, to kai da ka tura min naira 100, ni da in tura ma naira 100, ba ni zaka dawo da ita ba, sai dai kai ma ka tura wani. To kaga kenan ni da kai mun yi referring, ni da kai duk za a bamu wannan 1K ɗin. In kuma ya zamanto da in tura ma naira 100n ka dawo min da kayata, dukan ba za a bamu ba, a yadda suka faɗa kenan. Dole sai dai ka tura wani another third party din, a yadda suka yi magana kenan. While sai suka ƙara cewa me? In misali kana so ka yi referring, in ina so in maka referring, dole ina buƙatar in su tura maka kuɗi. Sai suka ce to ba za ta yi in tura maka wannan kuɗin ba, ni kenan da zan zamanto first party, ba zan tura maka wannan kuɗin ba, dole sai na apply na a ATM card ɗina, my card kenan, ya zamanto apply a ciki. Already sun samu tabbacin eh, ina da account a cikin shi, ina buɗe account, babban account a cikin shi wannan banki nasu. While a wannan lokacin za su bani dama don tura duk wanda nake so kuɗi, duk wani mutum da yake so in tura ma kuɗi.
I think it's better, ba abin yadda ba ne a ce kana applying na shi debit card naka a ko ina. Therefore it's better ka samu wanda yake da irin application din. Shi yasa a koda yaushe nake baku shawara akan ku zamanto kun yi join da wannan group, domin a za ka samu wanda yayi applying na kuɗi misali a ciki. Kaga kenan kai tsaye za ku iya yin sharing da kai da shi, kowa ya benefiting tsakaninku da kai da shi. Ka gane ba? Kaga kenan no matter a ce dole sai ka yi debiting na card naka da sauransu, gwamma ka samu wanda yake da irin application din, yake da irin bankin, misali ya tura maka kuɗi, ka tura mai cash, ko kuma ka tura mai ya tura wani, ku samu dai ku yi first party, second party and third party tsakaninku. I think zai fi sauki sama da a ce kai applying banki naka. In kuma misali kana da yadda da zaka iya applying na debit card naka da sauransu, zaka iya yin applying na shi wannan debit card naka, ka saka kuɗi kuma ka tura kuɗi, ka tura wanda kake so kuɗi.
Kana so ka yi depositin kuɗi misali, dole sai ka shiga nan wajen. A kamar yadda kuke gani, zaka shiga deposit, a nan zaka yi depositin kuɗi da sauransu. Therefore daga nan da ya rijista ta zamanto a successful. Me ya kamata kai shine ya za a yi in san yadda zan tura kuɗi, in kuma san yadda za a tura min kuɗi. While yayin da aka turo maka kuɗi, yayin da kake so a turo maka kuɗi, ina number wayar da kai rijista? Wannan number waya ita ce kamar account number ɗinka a cikin shi wannan application. Da wannan number waya za a tura maka kuɗi. In misali an ce za a tura maka kuɗi ta cikin wannan Uqba Bank, to ta cikin ta za ka tura. Ita wannan account number din ita zaka ba da, ita wannan phone number ita zaka ba da, ta cikin ta za a yi applying. While in kai ma zaka tura kuɗi, nan send money zaka rubuta. Na faɗa muku, ga duk wanda bai gane ba ko yana da wani matsala wajen ganewa, ya yi magana ta cikin wannan group, insha Allah za a samu wanda za su mai bayani sosai sosai. While anan zaka zo ka rubuta ita, anan zaka zo ka nemi number da zaka tura kuɗi a cikin nambobinka. In kai apply ɗinta, sai ka tura kuɗinka, sai ka tura kuɗin ta cikin ita wannan number. While in za to kan ga kenan ita wannan hanya ita ce wadda za a tura kuɗi a tura. While kuna yin transaction, insha Allah dukan ku za a ba ku wannan 1K. Yayin da kuma kake so ka ga referral a link ɗinka, ko in ce referral code ɗinka, wanda in kai ma zaka tura ka yi referring da shi, nan zaka taɓa account nan da kake gani, account. While anan zaka taɓa create, gashi nan create at Uqba tag ɗin nan, anan zaka taɓa domin ka yi creating na shi a link ɗinka. While anan zaka zo ka rubuta sunan da kake buƙata. A sunan ba sa buƙatar number ko ɗaya, kawai alphabet suke buƙata, normal character suke buƙata a cikin sunan. Misali kamar haka, gashi nan misali muna rubutawa a kamar misali Arewa Tech, misali kamar haka da kuke gani. While in ka gama rubutawa, sai ka taɓa set up ɗin nan. While kana taɓa set up, gashi nan misali ba mai irinsa kenan, ya zamanto applied. Da mai irinsa za su ce maka ba daidai ba ne, sai ka sake yi. To daga nan kuma misali sai me ya rage? Na faɗa muku already, abin da ya rage shine yadda za a yi ku yi wannan a sabgar na saka kuɗi da cire kuɗi. While I think abin zai fi sauƙi, misali duk wani wanda yake buƙata zai iya biyowa ta cikin shi wannan group domin a mai bayanin yadda za a iya shigar ko ya fitar da kuɗin. Mun gode.